Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Matar so ce, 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 matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so. Oh.
Na yi dogon nazari da tunani akan halin da Ummi za ta shiga bayan rasuwar matata. Ni ba mazauni ba ne, nakan bar gari in daɗe kai har ƙasan ma. Na tafiya nakan ɗauki dogon lokaci ban dawo ba. Sai na ga bai kamata a ce na bar Ummi ta yi zaman kaɗaici ba. Babu ni ba matata, wani irin zama za ta yi? Gashi tana karatu. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba saboda rashin makusantanta. Hakan kuma zai iya taɓa karatun nata. To shi ne nake ganin ba ni da wani amini da ya wuce ka duk duniya. Kai kaɗai na yarda da shi, kuma kai kaɗai zan iya baiwa amana. Wannan dalilin ne ya sa na ɗauko Ummi. Ga ta nan, na damƙa ta a hannunka amana. Duk abin da ya dace ka yi wa Ummi a rayuwa, ka yi mata. Wannan abin kamar ni ne na yanke mata hukunci a kowane irin lokaci idan ta yi laifi ko kuma ta yi abin yabawa. Na tabbatar da cewa na yarda da kai, shi yasa na ɗauko wannan amanar na danƙa ta a hannunka, saboda na san ba za ka taɓa yi min musu akan wani abu da zan ɗora maka ba.
Ne, haka ne. Wato, da farko dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan matarka, kuma ita ta kasance mariƙiyar ita Ummi. Wato, ni yau abin rana ce ta alfahari a gare ni, na cewar ashe ina da amini da ya yarda da ni, wanda zai iya ban min amana ta mutum, musamman ma a ce ƙanwarsa a gidana, in tarbiyyantar da ita, in yi duk abin da na ga dama. A'a, wannan abin ya yi min daɗi. Wato Alhaji Adamu, ina ƙara gaya maka cewar zan riƙi Ummi cikin aminci. Zan yi mata duk wani gata da uba yake wa 'ya'yansa. Babban abin kuma ga 'ya'yana nan, ga uwata. Kaga shi kenan ba za ta yi kewar rabuwa da matarka ba. Sai su zama ƙawaye sosai, su ƙara shaƙuwa.
Ai Alhaji Abba, ko kokwanto ban yi ba. Yadda zan iya yi maka dole, haka za ka iya min dole. Amma wannan na musamman ne, shi yasa na ɗauko ƙafa na taho na shaida maka halin da ake ciki. Saboda ga 'yarka nan a cikin gidan nan, ba Ba za ta yi zaman kaɗaici ba.
Ai babu komai, wannan amana zan riƙe ta insha Allahu. Ai ‘ya'yana ga su, ai yau in babu ni ba su da wani uba da ya wuce ka ai. Da haka duk abin da ya dace ne akan Ummi zan yi.
Ke kuma Ummi, ki riƙe amana. Kada ki yadda ki ɓata masa rai. Duk abin da ya yanke a kanki, kamar ni ne na yanke. Idan kika saba musu, ba zan taɓa yafe miki ba. Kin ji ko?
Insha Allahu yaya, za ka same ni mai biyayya kan duk abubuwan da ka faɗa.
Ummi, ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Feel at home, ki abin da kika ga dama. Hmm? Wata ga Ummi. Hmm? Allah ya samu dace, ga kanwa kun samu.
Insha Allah.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce.
Hakika ba zan iya haɗiye ƙwalamata a kanki ba, Ummi. Dole sai na bi ta kowace hanya domin samun yardarki.
A'a. Kai ko me zai sa ka zo ka zauna a cikin wannan daren? Har yanzu a ce baka kwanta ka yi bacci ba, Alhaji. Ya ci a ce a yanzu baccinka ya riga ya yi nisa.
Wallahi baccin ne bai zo ba. Abubuwa ne da yawa a cikin ƙwaƙwalwar, lissafe-lissafe ne. To shi yasa kawai da baccin bai zo ba sai na ce bari in dawo falo in ci gaba da ɗan nazarin nazarce-nazarce na in ga kuma ta ina zan kama. Amma dai kawai ina ɗan lissafi ne kawai.
To shikenan, ni ma ai baccin na ya riga ya katse. Sai in zauna in taya kan yi so. Mu ji yadda za a yi. A'a.
Me amfanin zama? Kin ga shikenan ma. A ɗakin ga har baccin ma ya zo. Ɗaki zan koma kawai a ci gaba da baccin nan.
Ka ma fara jin baccin? To ni ma bari in bi ka in yi so.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Umar! Umar!
Na'am mama.
Zo nan.
Mama.
Na'am. Umar, ina tsoron girman amana. Tun ranar da aka ce Ummi ta shigo cikin gidan nan, fargaba yake kama ni. Idan har muka sake a cikin gidan nan, zazzaɓi ko wani ciwo ko wani ɓacin rai ya samu Ummi a game da mu, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Haka ne mama, ni kaina ina fargaba wannan abin. Dan ina ji a raina ma, wa na fi ki fargaba haka.
To, tsoro nake kar mu ci amanarta. Saboda yarinya ce marainiya, idan har muka sake muka ci amanarta, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Gaskiya ne mama. Haƙƙin amanar yana kan baba, kuma ni ma zan tsaya kai da fata wajen kare wannan haƙƙin amanar nata. Insha Allah ba za a ji kunya ba, mama.
Ya Allah, ina roƙonka, Allah ya sa kar a ci amanar yarinyar nan a cikin gidan nan. Allah ya sa mu rabu da yarinyar nan lafiya, yanda aka ba mu amana, Allah ya sa ta koma inda take amana lafiya.
Amin amin.
Amma abin yana bani fargaba da tsoro.
Nafisa, dan Allah dan Annabi ina roƙonki da ki ƙyale ni na rayuwata. Ki ƙyale ni yanzu bana da burin in ƙara yin soyayya. Da Allah ki ƙyale ni, ina roƙonki.
Don Allah Umar, ina roƙa ka kar ka ƙi karɓar soyayyata, ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kar ki ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne? Na da gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya bata sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!
A ana nan dai ana karatu. Allah ya ba da lada.
To amin. Madan ina kuma zuwa?
A'a, inda na saba zuwa mana, ko za ki je?
A'a, sai kin dawo.
Shikenan, sai an jima.
Matar so ce, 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 matar so, matar so.
Wai Aisha, me damuwar ki ne? Kin ƙi min abin da raina yake so, to me yasa zaki riga bibiya ta ne? Haka ake yi?
Wai Faruk, me yasa kake son ƙuntata a zuciyata? Wallahi zuciyata ta farfasa take yi.
Kin iya tsara ƙwallo a baki. Amma a zahiri ko jagilin baki iya ba. Kin iya zama ki tsara mutum, ki gaya masa makalamai wanda za su kwantar masa da hankali, amma a zahiri in an ce ki aiwatar ba zai taɓa aiwatuwa ba. To me haka?
Shikenan, na amince zan yi abin da kake so in dai hakan zai zama silar farin cikinka.
Tabbas da gaske kin amince?
Eh, amma dan Allah ina so in roƙi alfarma. Bana son kowa ya ga bidiyon idan ba kai ba.
To yanzu ban da abin ki Aisha, ya za a yi wani ga bidiyon wadda nake so a cikin zuciyata? Ni kin sa ma na saki jikina wallahi tallahi. Amma ya kamata mu je in dan miki shopping a matsayin tukuici. Ko? Yawwa Indona. Ke ba amma da mutum yana da
Ina sauraron ki.
Yaya, daman tambaya ce da ni. Menene bambancin sujjada ƙabali da sujjada ba'adi?
Oh, rafkanuwa kika yi ne?
Eh, mantuwa ne. Ɗazu ne ina yin sallar la'asar sai na manta, a maimakon in yi raka'a huɗu Sai na yi raka'a biyar, to sai na rasa yadda zan yi in gyara sallar tawa.
To, ita sujjada ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya ƙare a sallah. Sannan kuma ana yin sujjada guda biyu. Bayan mutum ya sallame kenan, ya yi sallama, sai wannan sujjada. Ita kuma ba'adi ana yin ta ne yayin da mutum ya rage a sallah. Sannan kuma mutum zai yi ta ne kafin sallama bayan ya yi tahiyya. Ina fatan kin fahimta.
Ok, yanzu dai ɗazu da na yi ƙari sujada ba'adi ya kamata in yi.
Ƙwarai da gaske.
Shi kenan ya Umar, na gode.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya ƙara ilimi.
Sai ki je ki rama.
Hello Umar. Ka yi haƙuri domin na san kirana ba zai wa zuciyarka daɗi ba. Amma ka daure cikin daƙiƙu 3 ka saurare ni.
Faɗi kanki tsaye, lokacin ki na wucewa.
Tun bayan rabuwarmu da kai ban iya samun nutsuwa ba. Har sai da na binkito tsohon makamin yaƙi na, wato bidiyon ka.
What?
Kar ka daga hankalinka Umar, ba zan so tonuwar asirinka ba, muddin baka watsa min ƙasa a ido ba. Kwana 3 na baka kacal don amincewa da soyayyata. Ko kuma na watsa bidiyon nan kowa ya gani. Don haka kwana 3 ne kacal, kai tunani mai kyau.
Hello? Hello?
Na san dole amincewata da buƙatata shine maslaha a gare ka. Zuwa yanzu mafarkina dole ne ya zama gaskiya.
Wa alaikum salam. Zauna Ummi.
Umma gani?
Zauna nan kusa da ni, zauna a kan. Kiran da ne miki Ummi. Na kira ki ne ina so ki bani hankalinki nan kuma ki karkaɗa kunnuwanki ki nutsu domin ki ji abin da zan faɗa miki shine dalilin kiran da ne miki. Ummi, kina da tarbiyya kuma kina da ladabi da biyayya, kina da hankali. Duk wani umarni da za a baki a cikin gidan nan ko a sa ki a ce ki yi, idan har kika ga ya saba da tarbiyyarki, kada ki sake ki Ummi. Ko da ni ce na sa ki na ce ki min wannan umarnin da nake baki, ki bijire min ki ce ba za ki ba. Sannan abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki ci gaba da riƙe sirrin cikin gidan nan.
Insha Allah.
Domin riƙe sirrin cikin gidan nan shine mafi fa'ida a tattare da mu. Idan har sirrinmu zai fita daga cikin gidan nan, ni na yi imani wata gobara ce da za ta tashi, kashe ta sai Allah. Ina so in janyo hankalinki da ke sake kusantar ɗan uwanki Umar, duk da na ga kun shaƙu da shi, domin ku dinga ɗaukar darasu tare. Karatunki ba zai zube ba, sannan zai ƙara miki wasu tarbiyyar da zai gaya miki. Bayan haka, za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali, zai ɗebe miki kewa.
Insha Allah Umma, duk abin da kika faɗa zan yi amfani da shi. Na gode.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Hajiya, ina kika shiga ne ko ina a buɗe a gidan? Ba kya nan? Ai sai ku kukkulle gurare ko? Ya za ki bar mun falo a buɗe? To shikenan, sai kin dawo. Sai Sai kin dawo.
Ki riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun ɓacin rai na iyaye.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.